Ɗaya daga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na ƙasar Saudiyya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, ta yi tayi ga zaƙaƙurin ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya, wato Lionel Messi. Inda wannan ƙungiya ta taya wannan ɗan wasa da zunzurutun kuɗi har euro miliyan 400. Ta buƙaci wannan ɗan wasa ya yarda ya je ƙungiyarta ya taka mata leda na tsawon shekara 2. Amma har zuwa yanzu wannan ɗan wasa bai ce komai a kai ba. Masu ƙididdiga sun ƙididdige cewa idan wannan ɗan wasan Lionel Messi ya yarda ya rattaba hannu a kwantiragi da wannan ƙungiyar ta Al Hilal, zai zama shine ɗan wasa mafi yawan albashi a iskar nan mai kaɗawa yanzu a duniyar ƙwallo. Inda masu ƙididdiga albashin 'yan wasa suka ƙididdige cewa idan ɗan wasan ya yarda ya anshi wannan kwantiragin, a kowane minti ɗaya zai samu albashin euro 13, wanda ya daidai da naira 6,533 da kwabo 11. A kowane minti ɗaya kuwa zai ɗauki albashin euro 772, inda idan aka maida wannan kuɗi zuwa kuɗin Najeriya, a kowane minti ɗaya ɗan wasan Lionel Messi zai ɗauki albashin 388,458 da kwabo 5. A kowace awa ɗaya kuwa zai ɗauki albashin euro 46,296, wanda ya daidai da miliyan 23,261,512 da kwabo 50. A kowace rana kuwa ɗan wasan zai ɗauki albashin euro miliyan 1,111, wanda idan aka maida su kuɗin Najeriya, a kowace rana ɗan wasan zai ɗauki albashin naira miliyan 558,303,512 da kwabo 5. A kowane sati kuwa ɗan wasan zai ɗauki albashin euro miliyan 8,333,333. Idan aka canza wannan kuɗi zuwa kuɗin Najeriya, a kowane sati ɗan wasan zai ɗauki albashin da ya kai yawan zunzurutun kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 187 da dubu 641 da 22 da kwabo 49. A kowane wata kuwa ɗan wasan zai ɗauki albashin euro miliyan 33,333,333. Idan aka canza wannan kuɗi zuwa kuɗin Najeriya, a kowane wata ɗaya wannan ɗan wasa Lionel Messi zai ɗauki biliyan 16 da miliyan 744 da dubu 583 da kwabo 50. A shekara guda kuwa wannan ɗan wasa zai ɗauki albashin euro miliyan 400, wanda idan aka canza wannan kuɗi zuwa kuɗin Najeriya, a duk shekara ɗaya ɗan wasan zai ɗauki albashin zunzurutun kuɗi har naira biliyan 200 da miliyan 983 da dubu 760. Idan har wannan ɗan wasa Lionel Messi ya rattaba hannu a wannan kwantiragin nasa, zai zama ɗan wasa mafi albashi mai tsoka. Ya zuwa yanzu dai wannan ɗan wasa yana taka leda ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ci gaba da kasancewa da mu a wannan page namu mai suna ASD TV. Idan kuna kallon mu a shafin mu na Facebook ne, ku daure ku danna alamar follow. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel ne, ku daure ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan ne zai ba ku dama duk sanda muka ɗaura sabon shirin mu za a sanar da ku kai tsaye.